Arzikin gida?
Gaskiya dai Alhaji, to me ba kai da ba a dafa abinci ba?
Babban gida. Eh, ga babban gida. Sama. Babban gida. Komai in za su yi yau a cikin gida. Ko abin kirki ko kuwa rashin sa za su yi a nan gida. Ga babban gida da cakwakiya a cikin gida. Eh, babban gida. Eh, babban gida. Mai babban gida, mai babbar harka, mai mata ɗaya a babban gida, babban gida, babban gida.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum ya Sule. Salamu alaikum.
إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم
Ina wuni?
Ummi, wato ainihin ya kamata ki riƙa fahimta. Kin kai minzalin wato ainihin ki zama aƙila, ki riƙa fahimtar al'amura. Ta yaya wato ainihin ina karatu, za ki shigo mini ɗaki, ki riƙa rafka mini sallama? Ki iya fahimta fa, akwai wato ainihin mutane da ba a yi musu sallama sai an kintsa. Kamata ya ce kin bari na kai aya, ina karatun Alƙur'ani. To da mai karatu, da wato ainihin wanda ke cin abinci, ba a yi musu sallama sai an yi la'akari, haka zalika masu yin wasa. Ina fata kin fahimci haka.
To ya Sule, in na zo ban yi sallama ba ka ce kaina na rawa haka haka ba na sallama. Yanzu na zo na yi sallama kana ta min jawabi, baka bari na ma gaya maka ma me ke ma faruwa ba ma.
Ina so ne wato ainihin na ankarar da ke. Saboda bai kamata ki zo ki shiga wato ainihin ki riƙa mini bayani, kina mini rarada, kina mini bayani kamar ana zubo da ruwa daga sama ba. Ni fa yayanki ne fa. Shigowa wato ainihin da yake cikin ɗaki na, bigairi izini na, ki mini kundun bala, wannan fa kuskure ne fa. Bar ganin cewa wato ainihin uwar mu ɗaya uban mu ɗaya, za a iya tarar da ni wato a cikin wani hali da bai kamata a riske ni ba.
Kai, ya Sule, don girman Allah kai shiru. Na kawo maka ƙarar abin da ke faruwa a kicin. Nan ka tare ni sai bayani kake min kasa duk na mamance ma da abubuwan ma da zan gaya maka.
Dama wato ainihin ke kaziba ce. Idan wato ainihin kin sa abin da zaki faɗa, dan na yi magana me zai mantar da ke? Kin tsaya kin ɓare mini baki, ke ba gyare ba, ke a cikin motoci, ke ba tantan ba, ke ba tarakta ba, kuma ki wato ainihin ki zo ki riƙa mini kuka? Haba.
Ya Sule, yanzu don girman Allah ka tashi ka ɗauki bulala mu fita mu tafi kicin ɗin can.
Ummi, wato ainihin al'amura suna bani mamaki. Ina wato ainihin matsayin yayanki. Duk wato ainihin wa'azin da nake miki baya shiga cikin ƙwaƙwalenki. Shiga yake wato ainihin ta nan sai zabura ya fice ta nan. Ba kya fahimta ta. Me zan miki kuma?
Ya Sule, ya Sule, wallahi ka tashi mu fita kicin ɗin nan. Wani mutum aka kawo, ka gan shi? Ƙato, baƙi ƙirin. Shi ne zai dinga mana girki a cikin kicin.
Ummi, ke mini bayani. Bi ma'ana wato ainihin wani ƙato ne ya shigo gidan nan ya gagara, ake so ni ne wato ainihin ne maganinsa?
Ɗan Daudu ne ya yi, ɗan Daudu. Ɗan Daudu ne yana nan baƙi ƙirin a cikin kicin.
Qala ma'azallah. Kina nufin dai ki ce mini wato ainihin ɗan 50? Bi ma'ana ɗan Daudu?
Yaya, kuma wallahi tallahi ina tsammanin anti Amarya ce ta ɗauko wannan garjejen ƙaton ta ijiye shi a kicin, wai shi zai dinga mana girki. Na fa na shiga fa zan ma Umma girki fa da wuƙa ya biyo ni. Kaga ina amfanin shi, ita yar daba a cikin ɗaki, shi ɗan daba a kicin.
Kina nufin wato ainihin al'amarin gidan nan ya ƙara wato ainihin damalmalewa? Kenan garjejen ƙato shi zai riƙa mana girki, wato ainihin muna afkawa a cikinmu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ke faruwa ne?
Ta so mu tafi, ka ɗauki bulala mu je.
A'a, ba magana ce wato ainihin ta tsumagiya ba. Zan tafi wato ainihin in bulale shi da harshe na.
Ai fahimce ni. Na'am. Da bayani zan kore shi insha Allah. Ba fata ba wato ainihin ba jera fa za mu tare da ke ba. Ki tafi.
Yayin kama karan ka ce min wai da baki wai zaka mai faɗa?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wajibi dole ne in tashi tsaye. Garni.
Taso.
Tafi a'a ba za mu tafi tare da ke ba.
Na fi so mu tafi tare ne ya Sule.
A'a ba zan yi ba. Ki tafi a kufula nake bar ni kawai. Kyale ni jiki. Ki zan je.
Ka zo mana.
Ya subhanallah. Wannan gida, wannan gida, wannan gida haka babban gida yake. A riƙa samun matsaloli. Wato ainihin al'amura su riƙa dugunzuma suna lalacewa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bari dai in je iya kalmomin baki sun wadatar da shi.
Ai cikin lubai ɗan caca ɓarawo ne ko bai taɓa sata ba.
Assalamu alaikum.
Ya saci faranti ma.
Assalamu alaikum.
Ɗan caca ɓarawo ne, ya saci ɓarawo ne.
Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam. Daga ina?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Daga ina kuma wannan?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato ainihin wannan al'amari ya bani mamaki. Lokacin wato ainihin da na samu labarinka, aka ce da ni wato ainihin an kawo wani ɗan daudu. Ban yi tsammanin cewa zan zo in tarar da haka ba. Na zo na ga gandar mai ƙato a tsaye. To wato ainihin a fahimta ta, idan ka zagayo waɗannan waƙoƙi da nake ji suna fita daga bakinka, zan ɗauka daga wani guri suke. Kuma wato ainihin daga wayewarka sai na ga kana wato ainihin karerawa, kai ba makaroni ba, kai ba taliya ba, tsakani da Allah kai ba Santa Lucia ba. Ya haka? Me ya faru haka? Wato ainihin abin da nake so in maka tambaya, su'ali na na farko a gare ka shine, wato ainihin wane ne ma'ummul aba'isi na shigowarka wato ainihin wannan gida?
Kai kuma daga ina kake? Ko kai ma dan gidan ne? Da ganin mutane daban-daban a gidan nan. Haka babban gidan yake ya tara kowa da kowa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jubilatil qulubi ala hubbi man ahsana ilaiha wa bughd man asaha ilaiha.
Ka ga dakata ka ji. Ni ba zai zo ka shige min kai min karatu a fuska a kunne na ba. Dakata ka ji. Amurka bakar hannas. Mun santa. Dan haka ba mun san kur mun san kurkurkur. A kawai ka saka mu makowaran liman ne kai.
Wato ainihin ka zama kazibi, ba zai yiwu ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A kanka.
Wato ainihin an yi wa addini karan tsaye, ta ya wato ainihin za a ce kana da hadda daga bakar hannasi kuma wato ainihin ka sufantu a haka? Kai ba ɗan 50 ba, kai ba ɗan 60 ba, kai ba ɗan 70 ba. Ha?
Kira da ɗan 80.
Wato ainihin za ka iya huce haka ma, za ka iya wato ainihin tafiya 90, za ka iya tafiya wato ainihin 100, za ka iya tafiya wato ainihin 200, wato ainihin za ka iya tafiya ainihin 300, wato ainihin har za ka iya tafiya 1000. Duba fa ka ganka fa ɗan uwa. Allah ya yi ka da sura wato ainihin ta mazaje, gar na keken ƙato, wato ainihin ka kareraya, wato kana nema ka zama nisa'u. Bayan Allah subhanahu wataala ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa. Dan uwa ya ce ya fifita shashi wato ainihin a bisa shashin su wato ainihin su nisa'u, kai kuma wato ainihin sai ka zaɓi maimakon wato ainihin ka je kai wato ainihin faskare, sai ka zaɓi wato ainihin ka zo ka yanka tumatir.
To daga taka ji, daga share Mansur, share 60 jiddadin mu ne a ciki. Ba abin da za a gaya mana. A daga can baka sharo na zo nan gurin. Kuma ina fesa muku abinci kuna zuwa kuna yi min karan tsaye.
Jubilatul qulubi ala hubbi man ahsana ilaiha wa bughd man asaha ilaiha. Wato ainihin an gina zuciya a bisa san wanda yake kyautata mata da kuma kin wato ainihin wanda yake munana mata. Ka munana a gare ni bawan Allah. Wato ainihin in ganka gambir mai ƙato, wato ainihin kana wannan sufa kuma a cikin gidanmu.
Sai ka daɗe kana yi. Ni wannan abin da ka gani gaba na bashi ba baya ba. In za ka gama abinka, eh, don haka na Allah Ustaz, a fita bar mun ofis.
A wato ainihin na san yadda zan biyo maka, zan biyo maka wato ainihin ta bayan gida, za ka sha mamaki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A fita.
A'a zan wato ainihin fita insha Allah, amma za ka sha mamaki.
Na
Wa iyaz billah.
a dai fita. Eh.
Allahumma yahdika.
A'a, kai ma haka.
Allahu akbar.
Ni kaɗai nake neman shirya? Ah? Ah? Ustaz, ni kaɗai nake neman shirya, kai ma haka kake nema.
Yawwa. Ah. Ɗan gari ne.
Assalamu alaikum.
Barka da.
Barka dai. Ah, na'am.
Na ji daɗin kiran nan yalla bai. Dama wallahi ina da wata 'yan matsala. Wato Rahila ce ta ƙone. Na so in zo in same ka ne ma bayani.
Malam Bauchi, ana maganar masifa kana maganar Rahila? Ba maganar Rahila ake bayan su tukunna. Muna maka bayanin wato ainihin ita waccan ta riga ta ƙone.
Nan kuma wuta ta balbala wadda za ta iya ƙona kowa fa.
A cikin gidan?
Ƙwarai kuwa.
A ɗakin Alhaji?
Ba wuta irin wannan ba wato ainihin da kake nufi.
Ko a kira kwana-kwana?
A'a, Malam Baushe, a fahimce ni, lugga ce irin ta wato ainihin ta Larabawa.
To.
Bi ma'ana musiba ce ta tashi a cikin gidan nan wadda dama can a baya akwai wasu musibun. To yanzu wannan ta ƙara ƙamari, ta ƙaru.
To.
An fahimce ni.
Na fahimta.
Abu na farko shine wato ainihin kai ne ga wato Ummul abaisi da wannan wuta ta fara ruruwa daga gare ka.
Subhan, ni ɗin?
To ya kai ka bari aka tsallake ka tun daga wato ainihin bakin ƙofa aka shigo da wannan gandareren wato ainihin ɗan 50 ya shigo cikin gidan nan.
Ai na zata ma wani abu ne na tashin hankali, wani gagarumi. Na zata wata dorinar ruwa ce ta ɓalle ta shiga gidan, ban ganta ba. Ka san akwai masihirta, sai a fake ni a je a turo muku dorinar ruwa.
Baushe.
Ni na zata irin wannan ne.
Malam Baushe, kana nufin wannan ba masifa ba ce? Ya aka yi wato ainihin ya shige, ya tafi wato ainihin ɗakin girki, ya shiga madafa?
To ai komai ka gani ranka ya daɗe ai da walakin. Sai da na tsare shi na daka matsawa a bakin ƙofa. Ya rikice ya dugunzuma. Na ce da shi to gurin uban wa za ka? Sai ya karkace yana rangwaɗa ya miƙo min tarho. Na kara a kunne sai ga maganar wannan amarya. Ta ce da hannunta na wurinta ne kuma shi ta kawo ya mata girki. Na da ta cewa?
Na fahimce ka. To alhamdulillah, al'amarin ya fito mini wato in ji tura black and white. Na fahimce shi.
To, to,
Na fahimci wato ainihin fari da baƙi dangane da abin da ya kawo wannan ƙato cikin gida.
ita ta kashi.
To bi ma'ana abin da ya sa
Kuma Alhajin ma ya yarda.
babu komai.
Yawwa.
To wannan bala'i ba zan bashi ya ci gaba da wato ainihin gudana a cikin wannan gidan ba, ina nan.
To,
Ba za a riƙa wato ainihin yaɗa baɓala ba a cikin gidan nan, ba zai yiwu ba. In dai ina raye sai na yi jihadi.
rawar banjo a gidan?
Ko ma mai dai ya wato ainihin zai riƙa zuwa yana mana wannan al'amari a cikin gida. Abin da nake so da kai, zan haɗa kai da kai. Wato ainihin za mu fatattake shi.
A'a, ni da mun sai da na ce ba mu ci abincinsa ba. Yaushe za mu ci girkin maza?
Alhamdulillah ala zalika. Ni ma ba zan ci ba. Ba zan ci wato ainihin da malmale da malmalansa ba. Kuma zan yi iya ƙoƙarina. Zan sha wato ainihin kan mahaifina. Wato ainihin na san mahaifiyata ba ta da hannu cikin wannan lamari. Ita kuma da ta kawo shi ‘yan lele, to zan yi maganinta.
Yawwa, to ai ta ku ni mai na a ciki.
Yawwa. Na'am. Abin da nake so ka fahimta, mu fa komai girman ƙato sai mu ragargaje shi.
To kun ga za ku iya ne, ni na iya tafiya?
Na'am. To, a koma can. Za ka ji ni.
To, to,
Idan na wato ainihin na wulwulo shi ya faɗo, kar ka bari a ji ƙara.
to,
Ka sungume shi ka sa shi a buhu, kai gaba da shi.
wannan faɗa.
Na'am. Ba za ka iya ba?
A'a, wannan na ce wannan mai sauƙi.
To masha Allah.
Ni da na rungumi ɓauna?
Masha Allah.
A'a, nawa na kashe?
Bauna. Bauna. To alhamdulillah.
Ɓauna nawa na kashe? A,
Idan wato ainihin na ga al'amura sun wakana, zan wulwulo shi. Idan ya diro, sai ka sungume shi ka kudundune mini shi, kai gaba da shi.
ai an gama, an gama.
Salamu alaikum.
Wannan fa ba daga nan ba. To, abin da kai da.